Da haka a hankalce, abin da ake tsammani a gurin bawa mumini shine a matsayinsa na bawa mai rauni, ba wurin wanda zai koma sai ga Allah maɗaukakin sarki. La tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Ya kai ɗan adam, kar ka nemi wani ɗan adam ɗan uwanka akan wata buƙata, akan wata lalura, wai ka ce da shi ka dogara ka roƙe sa. A'a, ka roƙi wanda yake ƙofofinsa ba a rufe su, ko yaushe ƙofarsa a buɗe take. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah madaukakin sarki yana fushi da bawansa wanda yake ya wadatu da ya roƙe sa, bai ji cewa yana da buƙata ya zauna ya roƙa daga falalar Allah ba. To irin wannan bawa Allah yana fushi da shi. Da haka in kin ji ke babu lamarin da zaki zauna ki wa addu'a a rayuwarki, to ki jiye wa kanki tsoron kasancewa cikin fushin Allah madaukakin sarki. Abinda Allah yake so shine ya ga ka kaskantar da kai, kana nema a gurinsa akan ƙarami da babban al'amarinka. Duk abin da yake ka sanya shi a gaba, ka nemi agajin Allah. Shi dan adam idan ka matsanta mai da roƙo, me zai faru tsakaninka da shi? Gajiya zai yi da kai, fushi zai yi da kai, saboda ba ɗabi'arsa ba ce ba zai iya ba. Walillahi almasalul a'la. Shi yasa Allah madaukakin sarki shine mai jurar wannan al'amarin. Addu'a.